Jabi. Jabi ɗaki biyu ko? Ai mu ne muke ita kanta Abuja, ai mu ne muka kirkire ta a 1775. Akwai wani bature ana ce masa Mr. Douglas. Ni na rako shi Abuja.
Shi Mr. Douglas.
Mr. Douglas. Na riƙe masa tape tun daga Jere.
Jere kuma?
Jere, eh.
Jere dama akwai tura?
Daga nan aikin, daga nan muka fara aikin ai.
To.
Na riƙe masa tape har sai da izo ya wuce ya sunan wajen dutsen can da Allah.
To, ina sani.
Gwarinpa. Wannan sun nake maka 1855 muka gama wannan aiki.
1855.
Tas! Oh.
To masu kallon mu kun ji. Baturen wani ƙasa ne?
Belgrade.
To, na ba ku assignment. Ko in ce Malam Suleiman Bosho ya ba ku assignment. Akwai wata ƙasa a duniya, Belgrade.
Belgrade.
Ban san ta ba. Ban sani ba ko Malam Suleiman Bosho zai bani bayani ina Belgrade take.
Belgrade idan ka je yammacin America, tafiya kilomita kusan 100 ko 5 ce.
500. To an ba America ne.
Za ka shiga Belgrade. Ita wani ba a ciki take ba.
To, masu kallon mu, kun ga Bosho a yanzu. Yanzu kuma abin da ya rage mana shine mu ga Malam Suleiman.
To shi sa na gaya maka. Idan
A'a. An dakata. Gani ne kan su.
A shi aka ce ga Bosho kuma ga Suleiman.
Ok, shi Suleimanu nitsatse ne. Shi kuma Bosho.
A'a, yau ai shi ma Bosho nitsatse ne. Taɓa wani baka yi a Boshan.
Awo.
Kace in gaya maka.
To ai na ɗauka shi Boshan kamar dukan shago ne.
A'a, yo kuma Allah ya to ai shi sa na gaya maka za ka ga Boshan kuma za ka ga Suleiman.
To.
Yawwa.
To ina ɗan wasan kwaikwayo?
A bo shi ne muka yi baya.
A'a. Ai Bosho kace mu.
Ai shi ne ɗan wasan, ai shi ne ɗan wasan kwaikwayo ai.
To na ɗan drama.
Yo, ai ita drama da kake ji ana yi cewa drama. Ai wani bature ne ana ce masa Mr. Andrews.
Mr. Andrews. To fa, yau nishaɗin fa ake yi zalla. Dan shi yasa ana maganar duniyar nishaɗi, duniyar nishaɗi, ya kamata a ringa ganin nishaɗin a zahirance. Yau Malam Suleiman Bosho ya zo ya fayyace mana tsakanin Malam Suleiman Bosho na zahiri da kuma Malam Suleiman Bosho na bayan, na gaban kyamara.
Wannan gaskiya ne.
Malam Bosho.
Na'am.
Wani shawara ko kuma jan hankali za ka yi ga masoyanka wanda suke maka kallon ba abin da yake a zahiriyan kasantuwar rayuwarka ba?
To, a kullum kamar yadda ka gaya min, wato kullum ina yawan gaya mutane, ita rayuwa kowa da irin ɓangaren da Allah ya sa mutum zai bi. Kuma rayuwa ta zo yau ko karatun Qur'ani kake yi, akwai wanda zai ce ai ba daidai kake yi.
Haka ne.
Ko me kake yi akwai wanda ba daidai zai ce ba daidai kake yi ba. Saboda haka ni a kullum abin da nake yawan jawo hankalin mutane, mu zamanto mu rungumi junanmu, mu so junanmu, mu yi wa kanmu kyakkyawan fatan alheri. Shine zaman lafiyar mu a Najeriya wa duniya baki ɗaya ma wallahi. Shine kawai abin da zan yi wa.
Duba da cewa duk sana'ar da kake a duniya, yanzu akwai wani a gida yana zaune, shi abin da yake so ya zama, ya zama Bosho wanda ya kwashe shekara 30 yana abubuwan da suka shafi nishaɗantarwa. Burinsa kenan. Wani so yake ya gaza, wani so yake ya ɗara. Wani saƙo ne naka zuwa ga ire-iren waɗannan mutane masu wannan buri? Wace hanya za su bi da za su cimma wannan buri nasu?
To alhamdulillah, da farko dai shine biyayya da girmama juna. Waɗannan abubuwan guda biyu idan ka riƙe su, na tabbatar da inda kake so ka je a duniya za ka je. Domin ita nan muka taka, muka hau, muka je. Da wanda yake neman tashi, da wanda yake neman farawa, idan ya riƙe biyayya da girmama juna, to insha Allahu rabbi ba inda ba zai je wallahi.
Idan na fahimta kenan, Bosho yana da ubangida.
Ni? Ubangida kamar ya? A wannan masana'antar?
Eh.
Ban da ubangida ne.
Baka da ubangida?
Eh, sai dai ina da iyaye.
Wani saƙo za ka ba da ga masoyanka masu kallon ka da bibiyar shafukanka na sada zumunta da sauran abubuwan da suka shafi rayuwarka?
To alhamdulillahi, ala ayyi halin, kamar dai yadda ka nema ɗazun mu yi bayani na haɗin kanmu da son juna, shi ne dai abin da zan maimaita. Kuma su waɗanda suke biya ta shafi na Bosho TV, babu abin da zan ce musu na gida Najeriya da na sauran ƙasashen duniya. Ina godiya, Allah ya saka da alheri. Abin duk da mutum ya sa a gaba, Allah ya biya masa buƙata.
Amin, amin. Mun gode da aka amsa ziyartar mu a wannan rana. Masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Suleiman Bosho a cikin wannan rana, kuma dandalin namu na duniyar nishaɗi. Sunana Abdallah Amdaz, ku kasance tare da ni a cikin kowane sati. Masu kallon mu, barkanmu da zuwa bigiran namu na zababbu guda 10 a cikin dandalin na duniyar nishaɗi tare da ni Abdallah Amdaz. Ku biyo mu dan ganin me muka zo muku da shi a cikin wannan sati. A ɗan dakace mu.
Su kallon mu, barkanmu da zuwa cikin ɓangaren namu na zaɓaɓɓu, fitattu, ingantattu kuma guda 10 a cikin wannan shiri na Duniyar Nishaɗi. Namba ta ɗaya a cikin wannan satin ita ce waƙar Superstar ta Ali Isa Jita. Wannan waƙa ta Superstar waƙa ce wadda ta sha bamban da duk wata waƙa da ka sani ɗauka a duniyar nishaɗi na arewacin Najeriya, domin an ɗauki wannan waƙar ne a ƙasar London.
Granada.
Gaskiya ne ina son ki, love you the way you are. Soyayyar ruwan zuma da daɗi, yeah, you are my superstar. Yarinya ke ce, ke ce a zuciyata. Yarinya ke ce, ke ce a zuciyata. Take a look at the sun, that's how big my love for you is. Abinda baki so, kin gani ma ba ni san shi ba.
Namba ta biyu a cikin wannan sati ita ce na waƙar Isa Ayagi tare da Abdul Kafin da kuma Hamisu Breaker mai suna Bakan Gizo, wanda Aminu S Bono ya ɗauki wannan waƙa.